Bismillahirrahmanirrahim. Na farko dai, kamar yadda wataƙila kun karanta, tun da na shiga jami'a ta Ahmadu Bello 1977, na shiga da burin karatun lauya. A lokacin ban samu dama ba. Daga baya, bayan na economics, na je Sudan na yi karatu a shari'a da Islamic studies. Kuma na yi PhD a shari'a, amma ina da sha'awar daina karatun lawyer, common law. Saka wannan dama ce na samu. Kuma kullum ina faɗa cewa shekaru ko muƙami bai kamata su zama wani abin da zai hana mutum neman ilimi ba. Kuma duk sanda aka samu damar ƙara ilimi, ya kamata a zo a yi. Wannan shine babban abin da ya sa na gode wannan jami'a da ta bani dama na zo ne wannan karatun. Dukkanin tsarin ƙasa gabaki ɗaya da tsarin al'umma baya yiwuwa sai da shari'a. Idan babu doka, babu oda, duk masu ƙarfi za su yi abin da suka ga dama. Marasa ƙarfi ba su da haƙƙi, babu inda za su je su bi haƙƙinsu. Kasuwanci da mu'amala ba za ta yiwu ba, harkar aure ba za ta zauna ba. Wato gabaki ɗaya rayuwarmu ta dogara akan doka. Ko mota ka tuƙa, akwai doka da take gaya maka yadda za ka tuƙa mota, yadda za ka hau titi, in ba haka ba za a kashe mutane. Saboda haka fahimtar doka yana cikin abubuwan da suke da mafi muhimmanci a rayuwar kowane mutum ne. Wannan yana cikin dalilan da yasa nake son karatun law.
Kamar mai martaba sarki, me kake so ka nuna a matsayinka na sarki mai daraja ta ɗaya, kuma sarauta ta Kano, babbar sarauta a arewacin Najeriya, ba amma Najeriya gaba ɗaya, amma ka zaɓi ka zo ka zauna a cikin aji, me kake so ka nuna?
A to, na farko dai ban zo don nuna, na zo don na koya. Amma kuma a cikin abin da mutum ya aikata akwai darasi da mutane za su ɗauka. Kowa kuma da abin da zai fahimta. Babban abin da nake gani mutane za su fahimta a nan shine cewar, wato girmanka ko shekarunka ko muƙaminka bai hana ka ka zo ka zauna ka nemi karatu ba. Wannan matakin a jami'a na level 200 sanda na fara yin sa yau shekara 40 da wajen bakwai da na yi a ABU 1978. Na biyu kuma, wato Maulana Shehu Ibrahim yana cewa akwai baƙi guda uku, idan suka zo wuri ba sa fita. Ya ce ciwo idan ya zo wajen tsoho, in aka ce tsoho ya fara rashin lafiya, shi kenan, ya kullum a cikin rashin lafiya yake. Ya ce talauci in ya haɗu da mai kasala, wanda ba zai iya nema ba. Ya ce kuma jahilci ya haɗu da girman kai. Duk mutumin da yake ganin ya fi ƙarfin ya je nemi ilimi, ba zai yi shi ba. Saka jahilci baya tafiya sai mutum ya saukar da kansa, ya je ya nemi ilimi. Mutum ya yarda cewa bai sani ba kuma ya je ya koya. To sai maganin jahilci. Amma in dai jahilci ya gamu da girman kai, to jahilci baya tafiya. A gidanmu kullum ai mutane suna zuwa, kullum ana kawo mana shari'a. Duk da dai cewa an yi karatun shari'ar Musulunci, shi kansa karatun wannan shari'ar da common law ɗin zai taimaka wani harkar fili da sauransu. Kuma shi ilimi a koyaushe baya faɗuwa a ƙasa. Kowane irin ilimi ne idan mutum ya yi shi zai ga ya zo yana da rana, yana da amfani. Ina tunawa sanda na je Sudan ne karatun shari'a, mutane sun gani ba shi alaƙa da harkar banki. Amma da na zo Central Bank ana so a yi Islamic banking, a lokacin karatun ya min amfani. Na san iya menene Islamic banking, na san menene fiƙihun mu'amalat, na san yadda za a tsara Islamic banking. Amma ban karanta don niyyar na je Central Bank ne ba, ban ma san zan je Central Bank ba sanda na yi karatun. Amma sai Allah ya sa ni a wani waje ya zama a lokacin ilimin ya yi amfani kafin ni ba gwamnan da ya fahimta. Ana ce Islamic banking amma ba a ma fahimce shi ba. Amma saboda wannan karatun na samu na yi. Saboda haka ba san inda mutum zai amfani da wannan. Na farko dai ina sarauta ta Kano, ba ajiye sarauta ne ba. Don ko zaman fada ba wanda aka ajiye. In na zo makaranta da safe ko na karatu da safe, da yamma ina zaman fada, Talata, Laraba, Alhamis. Saboda haka aiki na na farko tukuna ba zai. Na biyu kuma jami'o'inmu ba abin da ya same su. Malaman suna nan, curriculum ɗin ɗaya ne. Kuma kana so ma ka koyi shari'a ko law, ya kamata ka yi law a Nigeria. In ka je Birtaniya za ka je ka yi shari'a Birtaniya ne. Nan kuma kana harka da Nigeria. Saboda wannan shi ne.
Jami'a ta jihar mu ce, ya kamata mu ba ta goyon baya.
Allah taimaki sarki, daga ƙarshe wani ƙwarin gwiwa za a ba wa ɗalibai domin sakewa tare da karatu a wannan aji da mai martaba sarki?
Ai a rayuwarsu gabaki ɗaya ina fata su san cewa ba abin da ya kai ilimi muhimmanci. Kuma kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa neman ilimin nan daga, ko yadda malamai suke cewa daga haihuwa ne har zuwa kabari. Mutum baya taɓa girma da neman ilimi. Ina fata za su ci gaba da ɗaukan wannan darasi, su ci gaba da ɗaukan ilimi har ƙarshen rayuwarsu. Abin da ya shafi komai, inda kana dubawa za ka ga Talata, Laraba ɗin nan da la'asar na zauna a fada. Duk abin da ake a sarauta ba abin da ba a yi ba. Abin da ake da safe ne ake da yamma. Muna da awa 24 a rana. Mutane da yawa suna ɓata lokacinsu. Lokacin da za ka ɗauka kana magana a waya a rana sai kai awa 3, 4 a kan waya. Wanda ba ka san ka ɓata lokacinka ba. Saboda haka
Menene saƙon mai martaba ga al'umma?
Shine kowa ya nemi ilimi kuma Allah ya sa ilimi ya amfane mu.
Muna godiya.
To madalla.